شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake dawowa da mu wata ranar nan cikin kwanukan azumi masu cike da yawan albarka. Yau azumi ranar Lahadi yana da ainihin kwana 4, ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 44 hijiran ma'aiki kenan, ya yi daidai kuma da ainihin watan nan na March, shine wata na uku, yau yana kwana 26, shekara daidaya 2023. Ganin daman Allah ya sake dawowa da mu don mu yi karatu kamar kan da muka saba yi. Al'umman musulmai masu cike da yawan albarka a wannan unguwa na Ogojo, wanda ya yi daidai da new site ta, muna ainihin yi muku sallama ta musulunci, muna ce muku amincin Allah da rahmansa da albarkan shi ya tabbata bisa ga kan musulmi a duk inda aka same shi. Bayan Allah, jiya cikin karatunmu na wannan lokaci bayan sallar la'asar mun yi magana game da azimataini, manyan ababa guda biyu masu girma wanda ma'aiki alayhi salatu wassalam yake mu manta da shi a cikin rayuwarmu. Ai yana son mu dinga tunawa da shi, shi ce mana akthiru, ku yawaita tunawa da azimataini, ababa masu girma guda biyu. Sai muka ce waɗannan ababa masu girma guda biyu, na farkonsu shine wutan jahannama, na biyunsu shine aljanna. Gaskiya ba daidai ba ne irin kan da ayoyi suka yi magana game da aljanna, suka kuma yi magana kuma game da wuta, a ce mutum ya rayu har ya maranta bai iya ya tuna da su ba, ba daidai ba ne.
Ya kamata kowace lokaci ya zamo mai tunawa da anin destination shi. Domin haka Allah ya ce mana fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu shashi za su samu kansu cikin aljanna, kaman da wasu shashi za su samu kansu cikin wuta. Wannan shine zance wanda ke cikin Alkur'ani mai girma. To bisa kan haka, cikin malamanmu na jiya waɗanda ake ce musu salafus salih suke ce mana law annana idza mutna, da a ce mu in za mun mutu muka koma ga Allah, shikenan ya kare, ba wani abu kuma, lakana almautu, da mutuwa ya kasance raha, abin hutu ne ga dukkan bawa ko dukkan halitta. Amma idan mun mutu, malam ya ce mana bu'ithna, an taye mu bayan mu duka mun mutu, kamar da kakanninmu suka mutu, kamar da malamanmu suka mutu, kamar da al'umma suka koma ga Allah. Idan mu kuma muka mutu muka bar duniya, abin da zai faru shine husibna, ai bayan an taye mu daga makabarta za a yi mana hisabi. Idan an yi mana hisabi kuma, zance da ke bayan hisabi shine in ma hisabi ya zamo mai kyau wanda zai kai ka aljanna, ko ya zamo balbalin bala'i wanda zai kai ka cikin wutan jahannama. To bisa kan haka ya kamata kowa ya kai matukan lura da abin da zai sa ya kare lafiya gaban Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Shi sa bisa kan haka, ya ku ‘yan wayenmu masu albarka, ma'aiki ke faman nuna mana cewa ya kamata mu sake lale don mu dinga yin abin da Ubangijinmu Allah yake son shi a wurinmu. Shi sa Allah ya kira mu, ya ce, ya ku masu imani da ni Allah, ta ku tsoraci ni Allah, sannan ku dubi ayyuka da kuka aikatawa don gobenku, ai ku aikata ayyukan kirki wanda zai sa aljanna ya zamo naku, domin gobe yana zuwa ma kowa, imma ka zamo don aljanna ko ka zamo don wuta, kuma nan ga duniya ake nemanta. Allah ka sa mu kare lafiya. Bayan Allah, wata rana cikin kwanukan da Jibril alayhi salatu wassalam yake ziyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a doron kasa, da ya zo masa da ziyara, she ya ce masa, ya kai Jibril, mali araka mutaghayyiran laun, mai yasa yau nake ganinka kamar kalan din naka da yanayinka ya sake? Yana nuna ba ka cikin farin ciki, ba ka cikin jin daɗi, kana cikin damuwa, kana cikin halin ba kyau. Me ya faru da ka, ya kai mala'ika Jibril, kake cikin wannan hali? Me mala'ika zai ce masa? She mala'ika ya ce mu manzon alaihi salatu wassalam, ma ji'tuka hatta amara Allah bima nafikhin nar. Yace ban zo zuwa gare ka ba har da Allah ya umurci masu hasa wuta da fura wuta, mala'iku kenan, cewa su hasa ta su fura. Ko da yake wannan riwaya wasu malamai ba su inganta shi ba, wasu kuma sun inganta shi, cewa Ubangijin Allah ya ce a anin fura wuta a saka wuta, da aka kunna ta aka fura shekara 1000 tana cikin halin fari, ta yi fari ne far, ana cikin haskata ta, ana cikin fura ta, da ta samu shekara 1000, 1000 years, she ta canza, ta fita halin fara ta koma halin jawar. Ta yi ja ne sosai, tana habhaba, tana anin tashi.
Jan kuma shaida ta yanka shekara 1000 tana cikin halin jawur, she aka kufura ta, inda aka gama furatan she ta sake dawowa ita wa ita wutan jahannama ta dawo tana bakan kiri, baki ne kir, fahiya sauda'u muzlima. She ta wutan jahannama baki ne kuma ta yi duhu, duhun fitan hankali. Wake wannan magana? Mala'ika Jibril alaihi min Allah afdalu salatu wa taslim shi ke yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan bayani wanda ainihin wutan jahannama ta samu kanta a ciki. Shi yasa wutan jahannama baka ne sosai, wanda bakintakanta ya kai baka ganin kanka idan kana cikin wutan jahannama, baka ganin hannunka, baka ganin yanayinka idan ka samu kanka cikin wutan jahannama. Shine Ubangijinmu Allah ke magana, yake ba ni da kai labari, yace fa anzartukum naran talazza. Ka shedinku ya ku mutane, ina ba ku warning game da wutan jahannama, wanda shi wannan wutan jahannaman nan nar, wuta ne mai habhaba wanda ba ta da sauki, kuma ba wanda zai shiga cikin ta shaki. La yaslaha illa al-ashqa. Shakiyai su ne waɗanda za su shiga wutan jahannama na cikin wanga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka yi kokari ka fita cikin halin shakiyai, ka shiga cikin halin mutanen kwarai, wayanda za ka zauna don a kare lafiya da ka. Za mu taso daga makabarta muna zuwa gaban Allah, mu dukanmu da mummunai da kafirai da fasikai. Allah zai ce waqifuhum, ku sayar da su, hakikinin cewa za a yi musu tambaya. Ai su ni Allah zan yi musu tambaya. Ashe lalle kan in dai yanayin haka ne, lamarin nan akwai ban tsoro bayan Allah. Shi yasa wutan jahannama da muka yi batun shi jiya tare da anin aljanna, muna son mu wasafta shi, amma lokaci bai ba mu dama yau mu iya mu shiga ciki. Da yake yanzu muka dawo daga tafiya a kasar Takoradi, mun je mun ziyarci dai malaminmu, ya sa mun samu dan jiki, lokaci ba za ta ba mu dama mu yi anin bayani a kai ba. To amma ina son kan mu aje abin magana mu yi bayani gwargwado game da anin mutuwan da in muka mutu to shi zai kai mu da aljanna ko ya kai mu faruta. Shi yasa bayan Allah nan Allah ke faman gaya mani da kai cewa almaut, wannan mutuwan nan hakika ne, babu hanyar da mutum zai gudu ga barinta. To in ba ka yi kwadoji mutuwa, to ka tabbatar ba ka iya kwadoji aljanna, ba ka iya kuma kwadoji wutan jahannama. Dama aljanna abin so ne, kowa na so, amma wuta abin ki ne, kowa baya so. To shi sa inda haka ne, ashe lalle kan wannan ya nuna mana cewa ya kamata mu tsoraci Ubangijin Allah madaukacin sarki. Mai yasa? Domin mutuwan da ke gabana da gabanka zuwan nan, in ya riga ya fado kasam yanzu yanzun nan, to ka riga ka gane kanka kai dan aljanna ne ko kai dan wuta ne. Falwajibu alal aqil, bisa kan haka ya wajaba bisa kan mai hankali an yuhasiba nafsa, yayi ma kansa hisabi qabla an tahulla bihi sakaratul maut, kan magagin mutuwa ya fado maka kasam, ka zamo kana shirye, domin mutuwa bai shiri ya gira ka, kai ne wanda za ka yi shiri ka gira mutuwa. Fa indaha la yanfa'un nadam. Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam ya ce ma anin bawan Allah mai suna annabin Allah wanda ake ce ma Yaqub, ya ce ma anin mala'ikan mutuwa, ya kai mala'ikan mutuwa, idan mutuwa na ya sa kai, ka aika mini alama, ka aiko min manzannai in gane kaman alaman mutuwa na ya kusa.
Ana nan kasam, she ga mala'ikan mutuwa ya zo ma Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub ya tambaye sa, "A za'irun ji'ta am qabida? Ka zo min ziyara ne kamar da ka saba yi, ko dai a yau ka zo ne ka anin debe ni daga duniya, in ya so ka aika ni zuwa ga kiyama, domin rayuwana a ciki ya kare?" Ya ce, "Bal li qabd ruhak, na zo ne don in anin ƙwace anin ranka, in koma da ka zuwa ga Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayan Allah masu albarka, abin ban sha'awa, abin da ke kayatarwa a cikin wannan hali da yanayi, she ce masa, "Ai mun ɗau alkawali kaman ka taso zuwa za ka bani labari, mai yasa baka bani labari ba?" She ce, "Ai na riga baka labari." Ya ce, "Bayadu sha'arika kabla sawadi." Ya ce, "Gashinka da ya yi fara, alhalin jiya she baka ne, ka fara ganin fari-fari a ciki, ta alama ne da ke nuna ni mutuwa na kusa zuwa, alama ne da ke nuna cewa mutuwa na kusance ka, to kai shiri. Sa'an nan kuma taushin jikinka da kashinka, bayan kana samari matashi, yanzu gashi nan ka zama wani halitta daban, ba ka da ƙarfi, ba ka da ɗaukaka, ka yi rame, ba ka iya cin abin da da kake ci, ba ka iya guduwa irin guduwan da da kake yi, yanzu yanayi ya canza. Ashe wannan babban abu ne wanda ya kamata mutum ya gano, mutum ya canza, mutum ya kula, mutum ya gano me Ubangijin Allah ke buƙata a wurinsa. Shi yasa ga gashi ya baka alama, sa'annan ga gangan jikinka na ƙarfi ya nuna ragowa. Kai da da ake ji da ka, yanzu a zo ba iya ayi kuma da ka, kana faman ka zo ka yi ba ka iya yi, tafiya ma ya gagara, in ka zauna ka gaji da yawa ka gaji, in kuma kana anin kwanciya ka gaji, kai kada ba ka iya zama daki, in ka fito waje ma ba ka iyawa, in kuma kana anin wajen duniya ma kuma ba ka iyawa. To alama ne da ke nunawa mala'ikan mutuwa ya aiko maka mutuwa, to ya kamata ka yi shiri, ka anin tarbi wannan mutuwa, shine abin da zai taimaka maka. Bayun Allah, ya kamata ni da kai duka mu sani, Allah ya riga ya soranta mu game da wannan rana, ya ce mana, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku sauraci ni Allah game da ranan nan da za mai da ku zuwa ga Allah, kamar da ya zo cikin Suratul Baqara. Wannan rana idan kai mutu, to an koma da kake nan zuwa ga Allah. Da mutuwanka za ka gano kai dan aljanna ne ko kai dan wuta ne. Shi yasa bayin Allah, abin bala'i ne a ce mutum na rayuwa yana mantawa da mutuwa, har ya kai yana mantawa da wani abu, wai akwai aljanna ko wuta. Thumma alamu, ya ku bayin Allah, akwai hakika wanda ko yaya aka yi she ya zo mana. Shine wani lokaci ne da Allah ya yi bayani, ya ce, "Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Ku sani, ku gane, mutuwan nan da kuke anin gudu gabarin shi, idan kai ciwon kai she ka je shan magani, idan ka ji yunwa kana neman abinci, idan ka gaji kana neman hutu, to wanda ya yi wannan hali da yanayi shine Ubangijin Allah madaukacin sarki. Innahu mulaqikum, yana saduwa da ku ne. Wanga kalima cewa yana saduwa da ku, abin da yasa ba ka guduwan mutuwa kenan. Inda kake gudu za kan, to nan ma ne mutuwan yake. In kana zuwa baya, ya sadu da ka. In za ka hagu ma ne haka, in dama kake zuwa haka, duk inda kuka je duka mutuwan she ya same ku. Mudrikukum aina ma kuntum, zai riske ku duk inda kuka samu kanku, ya ku bayin Allah masu albarka. Shi yasa ba hanyar guduwa, ba hanyar tsira. Shi yasa mutuwan da kanshi wazi ne. In ka dubi babanka da ya mutu ba shi, ya kai ka wazi. In ka dubi mamanka da ta mutu ba ta, ya kai ka wazi. In kana da su, to akwai yayanka ba shi, ko kaninka ba shi, ko matanka ba ta, ko diyanka ka bisa. Wayan ga duka suna nuna maka cewa lalle kan Mutuwa wazi ne wanda yake shirum yake. To shi sa Allah ya yi magana gani da kai shi mutuwan, kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani rai da Allah ya same ta doron kasa, she ta dandani mutuwa. To inda haka ne akwai dandanan mutuwa, mai ya kamata mu yi don mu samakar da kanmu ga barin wannan hallaka da kuma azaba da kuma samun kanmu cikin yanayi da hali da Allah baya so? Wai wannan hali shine halin nan da Ubangijin Allah ya ce mana ya zo maka, ko gaba, ko baya, ko gida, ko wurin aiki, ko a daki, duk inda kake, in mutuwa ya tashi zai zo maka kuma zai riske ka. Ya'khudhul ghaniyya wal faqir, kaman da talaka ke mutuwa, haka mai kuɗi kuma ke mutuwa. Kaman da manya ke mutuwa, haka yara kuma ke mutuwa. Kaman da anin mutane ke lafiya, a samu kuma ai ciwo, ta mutuwan yana dokan masu lafiya, ya kuma doki marasa lafiya. Yana dokan masu daraja, ya kuma doki waɗanda ba su da daraja. Shi yasa bawan Allah, in ka zamo mumini ka mutu, in ka zamo fasiki ka mutu, ka zamo mushriki ma ka mutu, ka zamo kafiri ma ka mutu. Duk yanayi da za ka samu kanka, she ka haɗu da Ubangijin Allah da mutuwa. She Allah ya ce mana, abinda muka aikata duniya, tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Za a saka muku, a biya ku idan kiyama ta yi. To faman zuhziha anin nar, duk wanda Allah ya anin rerere shi ya kwato shi ga barin wuta, wa udkhila aljannata, ya samu kansa cikin aljanna, ai an sa shi aljanna, faqad, ya tabbatar faza, shi bukatansa ya biya. Domin duniya da ya zo ya yi riba. Allah ka ba mu aljanna. Mutuwa da muke batun shi, yana da wanda ke kula da shi, ana ce mai malakul maut, mala'ikan mutuwa. Ya zo cikin surati Sajida, Allah ya ba shi suna, ya ce, "Qul yatawaffakum," shi ce malakal maut alladhi wukila bikum. Ku sani, shi ke debe ranku, shi wa mala'ikan mutuwa da Allah ya wakilta masa fidda ranku. Zafin mutuwa ya kai kowa ya mutu, ya kai mutuwa da kanshi ya mutu, ya kai mala'ikan mutuwa ya mutu. Ran da za ce masa, "Ya kai mala'ikan mutuwa, mutu, ka mutu, kashe kanka," in ya fara fama, sai ya fara ihu, yana mai cewa, "Da na san haka zafin mutuwa yake, Allah, da na roke ka da ka bani, da ban riki wannan aiki ba." Ashe bayan Allah, ba abin mu zauna wasi ba ne, mu manta da kanmu. A'a, ya kamata mu tashi mu saya, mu yi abin da zai sa mu kare lafiya gaban mahalicinmu Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi yasa bayan Allah, mutuwa alkhairi ne ga wanda ya anin shiri don ya haɗu da Ubangijinsa Allah madaukacin sarki. Shi yasa Allah ka sa haduwanmu da kai yayi kyau, kuma ka sa mu kare lafiya a cikin duniyan gana mu. In kana mutumin kirki, za ka ga mala'ikan kirki, ka ga mala'ikan alkhairi, ka ga mala'ikan rahma, she yana debe ranka kuma yana ce maka, "Ka yi hakuri, kada ka damu, ga albishirinku, za ku aljanna kenan. Mutuwan gane tsakaninku da anin aljanna. Aljannan kenan za ku, kada ku yi shakka, kada ku damu, kada ku anin nuna wani abin bacin rai, ku tabbatar mutuwa kurum shine abin da kuke gira, don daga nan ne za ku dace da gidan nan na aljanna." Ko kuwa a'a, in miyagun mutane ne suke, in sun tashi mutuwa, nan kuma ne za su gan azaba da alaman cewa su ‘yan wuta ne, tun ma Ubangijin Allah bai fidda ransu ba tukun. Shi yasa bayin Allah masu albarka, mu yi kokari, mu yi ayyukan kirki wanda zai sa mu kare lafiya gaban Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Al'umman musulmai masu cike da yawan albarka, mutuwa wanda muke labarin shi yanzu da gobe da jibin nan, ka sani wannan mutuwa yana dokan mutane ne Ya kai su wuri biyu inda ba na uku, in ma ya kai ka aljanna, Allah ka sa mu ciki, ko ya kai ka wuta, Allah ka kiyaye mu da shigan wuta. Shi yasa bayan Allah in ya zo shi shiga tsakaninka da abin da kake so. In anin mata ne ka sa gaba kake son aurenta, ka mantar da kanka, ko kuwa a'a wani kayan duniya kake so yasa ka manta da kiyama, to da mutuwa ya zo shi shiga tsakaninka da wannan kaya, ba za ka samu dace kuma ba. Allah ka tausaya mana kuma ka yi mana muwafaka, ka sa mu dace da daidai. Wannan shine abin da muka yi muka ba ku shi yau, domin Allah ya kaddari babu lokaci, mun sha lokaci muna zuwa, yanzu ne Allah ya sa muka karaso. To da yake lokaci sauran alin 30, muka ga kaman bai kamata ya je banza ba, abin da ba iya duka ba barin duka. Shi yasa in Allah ya kai mu gobe za mu ba ku labarin al'azimataini, shine wannan ababa masu girma guda biyu wanda annabi ce kada mu manta da su, mu dinga tunawa da su yau da kullum hal a hadu da ubangijin Allah madaukacin sarki. Nan muka sai da zance mu, in akwai tambaya mu hansa, in babu shi mu yi addu'a, ya so a je a yi shirin shan ruwa don a zo a bautaci Allah a cikin sallolin na tarawih ana cikin ƙarfi. Allah kai mana muwafaka, ka sa mu kare lafiya. Na'am. To tunda babu tambaya, shamci Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Nas'aluka al-janna wa na'udhu bika min sakhatika wa min an-nar. برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى لقاء غير هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.